أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم أيها الأخوة ورحمة الله وبركاته. Na godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya azurta mu da ganin wannan lokaci mai tara albarka, lokacin sallar isha'i, lokacin da muke gudanar da karatun wannan littafi mai girma, Alƙur'an Karim, tafsirin babban malaminmu a Sheikh Abubakar Mahamudu Gumi rahimahullah. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu akan abin da yake daidai, ya kare mana kurakurai. Allah ya tusa mana fahimta kuma ya azurta mu yin aiki da abin da ya fahimtar da mu. Kuma dai da aka sani, yau muna 10 ga watan 9, hijira 1447, wanda muke gabatar da wannan aiki a wannan masallaci mai albarka ƙarƙashin makarantar Ulumuddin Islamiyya, wato a layin Shehu Yahaya wanda aka fi sani da Naira Road. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya ma wannan anguwa ta mu albarka, da wannan gari namu, da wannan local government namu, da kuma jihar mu da ƙasa baki ɗaya. Allah shi ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya, ya ba mu gama lafiya. Abubuwan da suke damun mu a wannan ƙasa, Allah shi mana maganin su. In ba manta ba dai, jiya mun kwana aya ta 54, za mu tashi aya ta 55, haka ne ko? Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا وإن للطاغين لشر مآب. جهنم يصلونها فبئس المهاد. هذا فليذوقوه حميم وغساق وآخر من شكله أزواج.
نعم. لما ذكر تعالى جزاء المتقين الذين يتبعون شرائع الله، أتبعه بذكر جزاء اللغات الذين يتبعون الباطل مما تشرعه لهم أهواءهم أو يتبعون فيها شياطينهم. مفصلا بين كلامين باسم الإشارة ليسور الأحوال كأنها يراها الرأي، فقال: هذا وإن للطاغين لشر المآب. Mala ya ce bayan Allah subhanahu wata'ala ya ambaci sakamakon wato masu tsoron Allah wayanda suke bin shari'ar Allah, sai ya biyo bayan wannan da kuma ambatan ma'an sakamakon masu ɗagawa, masu ƙetare iyaka, wayanda suka ƙaryata dokokin Allah kuma suka kafirce ma Allah. Ladina yattabi'una al-batil, wa suna wanda suke bin banna, suke bin ƙarya, bima tasharahu lahum, abin da aka shar'anta musu, ahwa, wato na abin da son zuciyar su tsara musu. Allah sauƙaƙe. Biyu ku gani halin da muke ciki. Allah sauƙaƙe. Wato kaman kai ka ce da ƙasar nan tamu ake. An bar abin da Allah ya tsara, an bar dokokin Allah, an tsara waɗansu dokoki wai sakin layi. Kai da gaji an ce an saki layi kuma ai aka harka ta lalace.
Allah sauƙaƙe. Allah ka dawo mana da shari'ar musulunci a wannan ƙasa tamu, domin mu ji daɗin zama a cikinta kuma mu ji daɗin gudanar da addinin. Mala ya ce wato suna bin soye-soyen zuciyarsu wanda abinda zuciyarsu ta tsara musu. Aw yattabi'una fiha bannan shayaɗin, ko kuma suna bin dokokin da shaiɗan ya tsara musu daki daki. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce halal mazkur, wannan abin da aka ambata, jaza'ul muttaqina, wato na sakamakon masu jin tsoron Allah. Wa inna lil to su kuma wato masu ƙetare iyaka, la sharral ma'ab, suna da mafi sharrin makoma, wato makoman su ta yi muni. Ina ne makoman nasu? Jahannama ya salona, wato wutar jahannama wanda za su shiga, ayyana kuluna za su shige ta. Wa bisal mihattur, da wato shimfiɗa, irin shimfiɗa a ce mutum an mai shimfiɗa ta wuta ko an mai shimfiɗa a wuta, aka ga shimfiɗa ta yi muni. Hadhihi al'azab al-mafhum mimma ba'dahu, wato wannan azaba da aka ambata a baya, Allah subhanahu wata'ala ya ce wal yazuquhu hamim, wato wal yazuqu hamim hu, wato kudandani wato ruwan zafi mai tsananin kuna, ay ma'un harin, wato muharrakan, wato ruwa wanda yake mai tsananin zafi wanda yake ƙonawa, shi za su sha. Da sun taho da shi a kofi, suna zuwa kusan baki, sai gaba ɗaya fatar fuska ɗin ta kwakwabo gaba ɗaya ta faɗo cikin kofin, cikin kwanon shan ruwa. A ce sha, ai kai mai ɗagawa ne a duniya. Zuƙuhu, ku ɗanɗane shi, hamimu wagasa, da kuma wato abin da yake makara, wato ruwan ciwon yan wuta, ko abin nan ruwa da jini, gurɓataccen ruwa da jini na farjojin abin nan masu zina a cikin wuta, a ce ku sha shi. Wa akaru kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ce wasu kuma wa akaru ko bil ifrat wa qara bil jam, wato wa akaru waɗansu min shakalihi, wato wanda suke su ma an yi wasu azaba irin wannan, ai misalin mazkur, misal abin da muka ambata a baya, min hamim, na ruwan zafi, waga saƙan, da kuma abin da wato ruwa mai makara wanda yake tokarewa a ƙirji ko a makoshi, ana shaƙewa. Azwajan, nau'i nau'i, ai asnaban, ruwan nau'i nau'i ne daban-daban. Ai azabuhum an anwa'il muktalifa, wato azabar su za a yi musu wato nau'i daban-daban. Wa yuqalu lahum inda dukulihim an-nar bi atba'ihi, wato wa yuqalu lahum, ana cewa da su inda dukulihim an-nar, lokacin da za a shigar da su cikin wuta, za a ce da su wato abin nan, me za ku ce atba'ahum, da mabiyanku?
هذا فوج مقتحم معكم لا مرحبا بهم إنهم صالوا النار. قالوا بل أنتم لا مرحبا بكم، أنتم قدمتموه لنا فبئس القرار.
Na Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce hadha fawjun, wato wannan wani wato wani abun nan ne, wani ruwa ne wanda aka tattaro shi kala daban-daban, muqtasimun, wanda shi ne za a shayar da su, ai da abin nan dakhilin, za su shiga cikin wannan ruwan, a cikin wutan kuma ruwan na azaba. Ma'aku, wato wannan shi ne abin da wato zai kasance tare da ku, ai wato ai annar bishiddatin, wato wuta wata ke mai tsananin ƙuna. Fa yaqulu Almatabu'un, su wayanda suka biyo su sai su ce la marhaban bihim, wato babu ba maraba tare da su, ai la sai'atin alaihim, ba wani yalwa a tare da su, ba wani abin nan da sauƙi a tare da su. Innahum, lallai su wayanda aka bi da wayanda suka bi, salun na, wato su masu ƙonuwa ne a cikin wuta, za a ƙona su da wuta, za su shiga wuta mai tsananin ƙuna. Kalu, suka ce, ai al'atuba, su mabiyan suka ce, bal antum la marhaban bikum, kuma dai ai kuma aka din kuma ba wani maraba tare da ku. Antum qaddamtumuhu lana, ku ne ma kuka riga mu aka gabatar da ku akan shi wannan, wato ruwa mai tsananin kuna din akan mu, wato ku kun riga mu sha. Ai awqatumuna fihi bi taqdim ma, wato kun aukar da mu cikin wannan musiba saboda ku ne kuka batar da mu a duniya. Ma yu'addi ilai min aqaidin min al-aqaid, wato ya ce fa bi'sal qarar, ko tur, wato makoma a ce ita ce wuta, abin da za su dawoma a cikin shi yayi muni. Ai fa bi'sal qarar lana wa lakum annar, wato da mabiyan da wayanda aka bi gaba ɗaya suke suna zargin, suna abin nan, suna ainihin gwalo, kuma suna ainihin abin nan da juna. Su wayanda aka bi suna cewa ai ku ka batar da mu, suna cewa mu ba mu muka batar da kuwa. Su kuma masu bi suna cewa a ku ne kuka batar da mu a duniya. Wa bi isal qarar, tar da wurin tabbata a ce shine wuta. Lakum walana, wato da gare ku da kuma mu.
قالوا ربنا من قدم لنا هذا فزده عذابا ضعفا في النار. وقالوا ما لنا لا نرى رجالا كنا نعدهم من الأشرار أتخذناهم سخريا أم زاغت عنهم الأبصار إن ذلك لحق تخاصم أهل النار.
Na'am, qalu suka ce ai a fa bisa qarar ko qalu din ne da shi ma.
قالوا ربنا.
Qalu suka ce aiban rabbana, ya Ubangijinmu, man qaddama lana hada wa zidhu azaba dhifa. Suka ce, wato su yan wutan mabiya suka ce da wayanda suka bi,